A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir la'inir rajim. Akwai mutane wayanda suna ranta kuɗi. Akwai mutumin da ya yi min wani bayani ya ce akwai yana bin mutane bashi da yawa. To kamar mutane wayanda kana bin mutum bashi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi ya baka bashin nan yaƙi, ka yi, ka yi ya baka wannan bashi da kake bin shi yaƙi. Ko kuma mutum ne wanda kana son ya ma abu amma idan ka je mai da magana sai ya wofantar da zancen ko kuma ya ce zai yi, zai yi, zai yi amma bai ba. Ko kuma mutum ne kake son ya maka abu kuma ka san idan ka je ka tare shi da magana ba zai ma ba. To da izinin Allah damuwarku ta zo ƙarshe. In dai damuwarka wani ya ma abu kuma kana tunanin idan ka je ka tare shi da magana ba zai ma ba ko lamarin aure. Saboda akwai mutanen da da yawa suna yawan kira na akan maganar lamarin aure, suna son su yi aure gidansu an hana su ko mahaifinsu ya hana shi ko kuma wani ya hana shi ko kuma dangin yarinyar sun akwai wanda ya hana ko kuma duk abin da ya danganci lamari dai kana son a yi ma da gaggawa cikin mintuna 30 na agogo za ka ga aiki da cikawa. Wannan asiri ne mujarrabi ɓangaren rufin baki, ka rufe wa mutum baki ya maka abu ko kuma ana son wani ya sayar da wani kadara domin a amfana ko kuma wani abu, duk abin da ya danganci kana buƙatar rinjaye rufin baki da kuma neman nasara kan abu. To wannan asiri ne na ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu. Asiri ne mujarrabi kawai abin da za ka yi ka ja ya Laɗifu, ya Laɗifu 111,011, 111,011 za ka ja ya Laɗifu idan 12 na dare ta yanka. Idan kuma kun san wannan aikin ba za ku iya shi, za ku iya mana magana ta WhatsApp domin ƙarin bayani. Akwai hanyar da za a bi domin a magance hakan cikin sauƙi ba sai an yi lazim ba in sha Allah.